بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
باب صلاة النساء مع الرجال في الكسوف. Wannan babin zai bayani akan a iya maza da mata su yi sallah ta kusufi. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن امرأته فاطمة بنت المنذر عن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنهما أنها قالت: أتيت عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم حين خسفت الشمس، فإذا الناس قيام يصلون وإذا هي قائمة تصلي، فقالت: ما للناس؟ فأشارت بيدها إلى السماء وقالت: سبحان الله. فقلت: آية؟ فأشارت: أي نعم. قالت: فقمت حتى تجلاني الغشي فجعلت أصب فوق رأسي الماء، فلما انصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم حمد الله وأثنى عليه، ثم قال: ما من شيء كنت لم أره إلا قد رأيته في مقامي هذا، حتى الجنة والنار، ولقد أوحي إلي أنكم تفتنون في القبور مثل أو قريبا من فتنة الدجال، لا أدري أيتهما قالت أسماء: يؤتى أحدكم فيقال له: ما علمك بهذا الرجل؟ فأما المؤمن أو الموقن لا أدري أي ذلك قالت أسماء، فيقول: محمد رسول الله جاءنا بالبينات والهدى فأجبنا وآمنا واتبعنا، فيقال له: نم صالحا وقد علمنا إن كنت لموقنا. وأما المنافق أو المرتاب لا أدري أيتهما قالت أسماء، فيقول: لا أدري، سمعت الناس يقولون شيئا فقلته. حدثنا عبد الله بن يوسف، عبد الله بن يوسف يا زن تدمو، قال أخبرنا مالك، مالك يا زن تدمو، عن هشام، يا كربو daga Hisham dan Urwa, ya karbo daga matarsa Fatimatu bintul Munzir, ya ita kuma ta jiyo daga Asma'u yar Abubakar, Allah ya kara mata yadda. A annaha qala, ita sayyidina Asma'u yar sayyidi Abubakar, qalat, ta ce: ataitu Aishata, nazo wajen sayyidatina Aisha wata rana, zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallam, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, hina khasafat shamsu, yayin da hasken rana ya tafi. Fa idan nasu, sai ga mutane qiyamun yusalluna, suna sallah a masallaci. Wa idza hiya qa'imatun tusalli, ita ma tana bin su sallah daga inda take, daga ɗakinta. Fa qultu: malin nasi? Tana sallah, sai ce: a'a, lafiya mutane ake wannan sallah? Fa asharat biyadiha, sai ta yi nuni da hannunta, ita Aisha, sai ta nuna mata sama. Wa qala, sai ta ce: subhanallah, ta ce: subhanallah. Fa qultu, sai na ce: ayatun? A'a, wata aya ce ta bayyana a sama? Fa asharat: ai na'am, eh, duba sama, duba sama. Qala, sai ta ce: fa qumtu, sai na tashi, sai na tashi tsaye, sai na duba, hatta ta jallanil gashiyu, ina ganin haka sai jiri sai ya kwashe ni, sai na faɗi. Da wannan shi hatta ta jallanil gashiyu, har sai da jiri ya kwashe ni. Faja'altu asubbu, faja'altu asubbu, sai na haɗu ina zuba fauƙar asiyal ma'a, ina zuba wa kaina ruwa.
Falamman sarafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah ya gama, hamidallaha, sai ya gode wa Allah, wa asna alaihi, ya kuma yaba masa. Thumma qala, sai ce, ma min shay'in kuntu lam arahu illa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. Duk wani abin da ban gani ba a wannan tsayuwar da ne, Allah ya kawo man shi na gani. Hatta aljannata wan nar, har wuta da aljanna duk an kawo man suna gani. Wal qad uhiya ilayya, an aiko man, annakum, ku, tuftanuna, za a jarbe ku, fil qubur, a cikin kabari, misla, irin, au qariban, ko kusa da, fitnatul masih Dajjal, fitnar dujal. La adari ayyatuhuma qalat Asma'u, shin qariban tace ko misla tace? Yuta ahadukum, za a zai kewa dan ɗayan ku, fa yuqal lahu, sai a ce da shi, ma ilmuka bi hadha rajul, kai bawan Allah, yi mana bayanin wannan waye. Sai daga kai sai ga mutum a kansa, a ce yi mana bayanin sa, waye wannan? Fa amma mu'min, ya ce mu'mini, awil muqin, ko wanda ya sakankance da matsayin Allah da matsayin annabi da ranar lahira da sauran abubuwa. La adar, ya ce ce ban sani ba, ayya zalika qalat al mu'min tace awil muqin. Fa yaqulu, sai ce shi mumini ko muqini, sai ce Muhammadur Rasulullah. Yace baka san wannan ba? Sai ai wannan shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ja'ana bil huda, shi ya zo mana da shari'a. Ja'ana bil bayyinat, shi ya zo mana da gaskiya, wal huda, da shari'a. Fa ajabna, sai muka ansa masa, wa amanna, muka ba da gaskiya da shi, watta ba'ana, muka bi shi. Fa yuqalu lahu, sai a ce da shi, nam salihan, ko ma ka kwanta, dama mun san kana cikin mutanen kirki. Qad alimna in kunta lamuqinin, dama mun san kai mumini ne, muna da labarin ka. Wa ammal munafiqu, amma munafiki, awul murtabu, ko mai kokanto, la adari ayyatuhu ma qalat, ban san wane ne tace ba. Fa yaqulu, sai ce, la adari, to ai ni ban san shi ba. Sami'tu nasu yaquluna shay'an fa qul, ni dai na ji ana faɗa ana cewa Rasulullahi, to shine ni ma na faɗa, to ni ban sani ba ko shine ko ba shi ba ne. Kaga abu ya ɓaci. To mu bi sawun wannan hadisin. A wannan ita Sayyidatina Asma'u ita ce ta kai wa ‘yar uwarta ziyara gidan annabi. Lokacin ta samu an yi kisbewa ba hasken rana, har annabi ya ja mutane ana sallah. To a nan abin da yasa na ce mu dawo, fa qultu malin nasi, ta san tana sallah, sai ta ce da ita malin nasi, lafiya kuwa Aisha? Fa asharat bi yadiha ila sama'i, sai ta mata haka. To abin da nake so nan mu yi la'akari da shi, wannan aikin zai ɓata sallah ko bai ɓata sallah? Shi yasa ire-iren waɗannan zantuttukan su ne faƙihai suka tara suka ce aiki ɗan kaɗan bai ɓata sallah. Aiki ɗan kaɗan bai ɓata sallah. Har suka kawo misalin cewa da za ka kashe kunama kana sallah ba komai, ko da za ka kashe maciji kana sallah ba komai. Misali kai masa kwab ɗaya ba, amma ba a dinga kai kawo ba, in dai aka ba alƙibla baya to abu ya ɓaci. Haka nan daga irin wannan maganar ce malamai suka ce wanda ya yi sata ana sallah, sallarsa ba ta ɓaci ba. Eh? To duk saboda irin wannan, ya yi laifin sata daban, kuma ita sallah a yi kaza a yi kaza shine sallah. To ka yi kaza ka yi kaza, amma a ciki kuma ka sa hannu ka zare wa wani wani abu. To sallar ka tana nan. Eh, kuma zunubin ɗaukar wani abu yana nan. Ai kamar misalin mutum ya ebi kuɗi ne na ƙamaya maya ya je ya yi umra ko ya haji. A wajen faƙihai umrarsa ta yi, hajinsa ya yi, amma a wajen muhaƙiƙai ya je da yawon buɗe ido. Saboda tun da an je ana labbaik Allahumma labbaik, yana cewa yana buɗe baki sai Allah ya ce la labbaika wala sa'adaika wa hajjuka mardudun alaika. Ni dai ban ansa kiran ka ba wani, ban ansa ba, ban ansa ba, hajjin ka na ban maka kayan ka, ni bana buƙata, bana buƙata. To ai kaga waye ji wannan?
Annabi ya faɗa mun ba da gaskiya. To saboda haka faƙihai suka ce da mutum zai kuntuma sata ya je haji, to sunansa Alhaji. To ba ka da abin da za ka sai kai wannan. Amma kaga mutum in yana son hajjinsa ciki da waje ta karɓu, to ya tsafta, kuɗin da za a je umra da su ko haji zamanto masu tsafta, don aka je sai a yi haji mai kyau. To wannan tana sallah ne fa asharat biyadda ila samai, sai ce mata haka. Wa qalat subhanallah, kuma tace subhanallah. Kaga su faqihai sun yadda cewa idan wani mutum aka kira shi yana sallah ya ce subhanallah, to kana jin mutum ya ce subhanallah, ka san sallah yake. To sai Aisha ta ce da ita subhanallah. Qultu, sai nace da ita ayatun, wani abu ne ya faru ne? Fa asharat aina am, sai ta gida mata kai haka, tace wani abu ne ya sharar. Qalat fa qumtu, to da ta faɗi wannan sai na tashi, sai na je na leƙa, sai na ga rana yadda take. Hatta ta jallanil gashu, ina duba ina duba, sai da jiri ya kama ni na faɗi. Faja'altu asubu fawqa ra'si alma, sai nake ebo ruwa nake zuba wa kaina. To kaga wannan ita babu wata magana a kanta, ille dai kawai a ce mutane kala kala ne. Wani in ya ga bala'i yana da jimiri, wani kuma in ya ga bala'i bai da jimiri, yanzu nan sai ya shiga wani hali. Amma aiki mara yawa baya ɓata sallah. Ƙarin hujja akan abin da na faɗa, faƙihai sun ce idan kana sallah kaga furja, kaga kafa wajen da zaka iya shiga, ka tako ka zo ka shiga. Sahu ɗaya ne, biyu ne, duk za ka yi, har uku ma za ka iya zuwa ka shiga, duk bai sallah ka bata abin nan ba. Yawwa. Na'am. Falamman sarafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to yayin da manzon Allah ya gama sallah, hamidallahu wa asna alaihi. A wannan da ya gama sallah ba tashi aka yi ba, an tsaya an gode wa Allah, an yaba wa Allah, an roƙi Allah. Larabawa suna da wata al'ada, jahilansu, kuma wasu mutane suna ebo wannan al'adar daga Makka su kawo mana nan. Larabawa akwai wanda da an ce assalamu alaikum za ga yayi zabbur ya tashi tsaye, kawai sai ya ɗauki takalmin sai tafiyarsa. To wannan al'ada ce mara kyau, mara kyau, bai kamata a ce musulmi ya saba da haka ba. Allah Tabaraka wa ta'ala abin da yake so da musulmi, fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Wannan gurin yana da fassara biyu. Idan ka gama fa idza faragta, in ka gama sallah, menene gaba shi? Fa idza faragta fansab, to ka kifu, ka kafu, wa ila rabbika fargab. Ma'ana fa idza faragta, in ka gama sallah, fansab, kai zaman dirshan. In ka gama sallah kai zaman dirshan. Wa ila rabbika fargab, ka roƙi abin da ke wajen Ubangijinka. Ma'ana bayan gama sallah lokaci ne na ijaba. Bai kamata mutum da ya yi sallah shi kenan ya tashi ya kama gabansa, ai dai sallah ce na yi na gama. Wannan baya da kyau, al'ada ce mara kyau. Amma wani abu da ya shigo mana kwanan nan, ɗan shekarun nan, duk shi yake discouraging ɗin mutane, yake sakwarkwatar da mutane. Yanzu a da har a yi sallah ka ga ana sallama wani mutum ya tashi ya fita, ai da ba mu san wannan ba. To waccan al'adar da aka ebo mana da ita da kuma muntsinin shedan, dama shi ba abin da yake so, baya so ya ganka kana aikin kirki. To amma idan ka karanci shari'a, ita tana so in ka gama sallah ka tsaya kai addu'a. Afwan, waccan na gaya muku tana da fassara biyu. To fassararsa ta ɗaya kenan, fassarar ta biyu, Shehu Ibrahim yana cewa fa iza faragta, idan ka gama da wani aikin kirki, fansab, to ka soma wani aikin kirkin. Yawwa, kada ka ce kai ai aiki kaza shikenan, kai kayi shi, ai kai shikenan.
A'a, da ka gama wannan to da sawani, da ka gama wannan da sawani, da ka gama wannan da sawani. Saboda me? Saboda babu hutu a duniya. Eh, babu hutu. Eh, da ka gama wannan da wannan. Saboda abin da ake gudu idan aikin ya ƙare, lokacin karɓar alkhairin ya zo, to kaga sai a yi nadama. To amma kana gama wannan ka kama wannan, kana gama wannan ka kama wannan, kana gama wannan ka, to babu farag, babu wani tsakani a wajen wanda yake na asara. To wannan shine abin da Shehu Ibrahim ya fassara wannan gurin da shi. Abin da nake cewa, wato Allah yana son idan aka yi sallah mutum ya tsaya ya gabatar masa da bukatunsa. Dalilai kamar haka. Na farko, ko na ya san akwai ayatul kursiyu, bayan an gama sallah ake karanta ta. Ko na ya san akwai subhanallahi subhanallahi walhamdulillah alhamdulillah Allahu akbar Allahu akbar. Ko na ya san akwai Allahumma anta salamu wa minka salam. Ko mu ya san akwai Allahumma inni ala zikrika wa shukrika. Ko nan mu ya san akwai addu'o'i dai da yawa wanda ba za ka iya kawo su ba yanzu, na ana cewa da su adiyatu dubur salat, wa'annan bayan an yi sallah ake yin su. To wa'annan duka suna nuna shari'a tana son in aka yi sallah a tsaya a yi addu'a. Kada mutum ya saba da an yi sallah ya furaf ya tafi, kamar ya matsu dama baya son zama da Allah. Kuma banda wannan ma, ai an ce idan kai sallah kana nan zaune gurin, akwai mala'ikan da yake nema maka gafara, muddin baka yi magana, muddin alwalarka bata warware ba, ko da har zuwa wata sallah ne. Amma abin da musulunci bai yarda da shi ba, ka zamanto ka ce kai in ba sallah ba abin da za ka yi. A'a, wannan ba a yarda da shi ba. Yawwa, kai sallah ka je ka nemi abincinka, kai sallah ka je ka nemi abincinka. Ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. To wannan shine matafiyar musulmai. To ya kamata in tatarruki akan wata magana. Wannan maganar ita ce addu'a in aka yi sallah. Babu shakka idan liman ya ce assalamu alaikum ya sallami jama'a, jama'a sun sallame shi. Ba wani abu tsakanin liman da mamu in ya ce assalamu alaikum. To amma waccan ayar fa'iza faragta fansabu ila rabbika faragab, jefar da ita zami, ta shafi mamu, ta shafi liman. To idan aka ce liman ya fahimci buƙatu na mutane, ya yi jagoranci akan addu'ar, wannan ba zai zama illa ba, duk da yake ba a samu wani nassi da ya ce sai an yi haka ba. To amma babu wani nassi da ya ce kada a yi haka. To saboda haka wannan za ga wasu akwai masu sukar addu'a bayan an yi sallah, akwai wanda suke su kuma ba sa suka. Abinda kawai mu a ɓangaren Shehu Malam Salga, ɓangaren 'yan Tijjaniya, abinda ya samu ba ma yi, ba ma san abin ya zama wata habula, ma'ana wata fatsa, wani alminjar na kama mamu. Yawwa, saboda wa'in ana wannan addu'ar za a fi kama su, za su fi ba da sadaka da sauransu. To akwai waɗanda suke dan wannan. To wannan shi yasa su malamai na Tijjaniya su ba sa yin wannan. Haka nan Salgawa, almajiran shi Malam Salga ba ma yi, saboda mai duk wani abin da yake da shubha, yake da rikici a cikinsa, to sai a kauce masa dan rikicin. Amma ba wai dan mujarradin abin haramun ba ne, ba dan ko bai da kyau ba, a'a, saboda waccan shubhar. Idan ya zamanto za a yi addu'a ne lillahi wa rasulihi, yayi kyau. Misali a ce a karanta kaza, Allah ya tsare mu ya kiyaye mu. A karanta kaza, kowa hanyar neman abincinsa Allah ya wadata shi. A karanta kaza, iyayenmu, malamanmu, shahananmu, Allah ya kai masu ladar. Wannan waye ya fita? Kaga ba wanda ya fita. Amma in aka gama, kai ka san buƙatar ka a wajen Allah, ka gaya masa ko da Hausa, ko da Larabci, ko da Inyamuranci, ko da Fullanci, ko da Barbarci, duk yana ji. Yawwa, sirri ne tsakaninka da shi.
Wannan aka gama wannan na taro shikenan, in kuma inda ba a yi ne shikenan, hutar wuro wakin gizo ya ƙi yaya. Malam Alƙadir, ta fito maganar? To. Bai kamata wannan abun ya zama abun gwaggwa mu numfashi ba tsakanin musulmi. Eh, to sai wanne? Na'am. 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 Eh. Yana tasa. Yayi kyau. Ai yayi kyau abin da Malam Alƙadir yake cewa, to yanzu idan misalin liman yana cewa a karanta kaza, kai kuma akwai abin da tsakaninka da Allah ka san abin da kake so, sai ka shagalta da shi. Yana a karanta kaza, kai kana Allah abu kaza nake so, Allah ka san abu kaza, Allah na gaya ma kaza, Allah abu kaza ya kusa zuwa, saboda haka ina son kaza, Allah ka san kaza, ka san kaza. To ba shikenan ba, su su yi nasu, kai kai naka. Dama asali naka shine asali. Kowa ya tsaya ya gaya wa Allah abin da yake so, ba sai hannun liman ba. Eh, wannan shine. Na'am. Na'am. Eh. Shirka? Ba sa amfani da shi? A shi Alaji mutane ai ba a bai masu. Saboda amma dai da kakuleta ta zo ba su yi suka ba. Eh? Yawwa, za ka iya sukar tasbi, amma ba za ka yi sukar kakuleta ba. Kuma da waya ta zo ba ka yi suka ba. Yawwa, kuma dama can an taɓa yin raskana wan lissafi, ba a yi suka a kanta ba. To shi suka a kan ire-iren waɗannan ababe jahilci ne. Ai ita tasbaha ba ta wuci kakuleta ba. Ba ta wuci lasifika ba. Shikenan, kawai wani abu ne na yin wani abu. Ba ta wuci tocilan ba. Kana son ka ga haske a ɗakin ka, ka kunna fitila ko kunna tocilan. Shikenan. Kawai kana da lissafin da za ka yi, shikenan guda kaza, ka samu adadin da zai baka, zai sauƙaƙa maka, ba za ka yi mantuwa ba. Shikenan. Yanzu misali in ka ɗauki subhanallahi subhanallahi, kaga sai ka ce shine wuridin farko. Gashi Allah ya yanyanka mana gaɓoɓinmu yadda za ka yi. Kaga nan uku, nan uku, nan uku, nan uku, in ka haɗa kaga kayi 30, sai kai uku ka gama da ɗaya. Gashi gaɓoɓinka ga su. Kaga wannan kamar dan subhanallahi subhanallahi aka yi su, alhamdulillah alhamdulillah, Allahu akbar Allahu akbar. Amma duk ɗan adam yana da su. To kuma subhanallahi walhamdulillah Allahu akbar ɗin nan daga baya ta zo. Annabi ne ya zo da ita. Eh, annabi ne ya zo da ita. Kuma ba wai farkon musulunci ta zo ba. A'a, mabukatan musulmi su suka roƙi annabi ya ba su wani wuridi nasu, wata ɗariƙa tasu, ya ba su wannan ɗariƙar. Ya ce to ku je. Yadda maganar take, mutane suka zo suka yi nazari akan masu kuɗi, da su ake sallah, da su ake azumi, a je haji da su, a je ina jihadi da su. In aka ce to ga wata buƙata ana son a yi taimako da kuɗi, shi mara kuɗi ba abin da zai iya yi, sai dai ya shiru. To wannan abin shi ya ja hankalin suka ce da annabi, sai suka haɗa kai duk talakawan marasa kuɗi a cikin sahabbai, suka taso suka samu annabi shi kaɗai. Da annabi wajenka muka zo, ya ce to bayan Allah lafiya? Ka ce wallahi annabi wani tunani muka yi, ‘yan uwan nan namu masu kuɗi gashi da su muke sallah, muna azumi da su, komai da su muke yi, amma in aka ce a ba da taimako mu ba mu da abin da za mu bayar. To shine muka ga tunda annabi ga ka, kai ne mai raba rahamar Allah, ka ba mu wani abin da mu ma za mu samu ci gaba akan abin da muke. Ai duk rashin fahimtar haka shi ke jawo kace na ce. To me yake sa mutum ya karɓi dariƙa? Ba neman ci gaba ba? Ai neman ci gaba ne.
Kana musuluncin tun da ɗariƙa ba a ba ba Yahudi, ba a ba ba Nasari, ba a ba ba Maguje, sai musulmi wanda ne yake neman ƙarin alkhairi akan alkhairin da yake. To su ma waɗannan haka ne. Annabi ya ce to abin da ya kawo ku kenan? Suka ce abin da ya kawo mu kenan. Annabi ya ce to shi kenan, ku kasa kunne ku ji. Kowannen ku in yayi sallah, sallolin nan biyar, yayi subhanallahi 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 33, walhamdulillah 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 33, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar 33, ya cika ta 100 da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Manzo Allah ya ce duk wanda bai wannan ba, ko me zai yi a duniya kafin shi lada. Suka ce annabi mun gode, mun gode, mun gode. Suka tayi suka tafiyar su. Shikenan su kaɗai suka san abinsu. In aka yi sallah kowa sai ya watse, su kuma sai sun yi abinsu. To ana nan ran nan sai wani ya kai wa wani abokinsa mai kuɗi hira. To me ya faru? Allahu alam. Ya ce kai wani ai kwanaki mun more. Ya ce me ya faru ne wani? Ya ce billahi lazi muka haɗu da mu da su wani da su wani da su wani da su wani, mu kaɗai muka je wajen annabi, muka gaya masa, muka ce ga abin da muke so ya ba mu wani abu. Annabi ya ɗauko wani sirri muhimmi ya ba mu. Iyaiwa ne wallahi haka aka yi, mu kaɗai muka san wannan abun. Ce ah to wane a gaya mu mana. Ce a a a a a a namu ne mu kaɗai talakawa. Ya ce yanzu wani tsakanina da kai yanzu haka za ta faru? To wallahi dai gaskiya bai kamata ba, ni da kai bai kamata a samu haka ba, amma ni ban taɓa gaya wa kowa ba. Ya ce to ni dai ka daure ka gaya masa. Ya gaya masa, ya ce ai ka ji abin da annabi ya ce, subhanallah walhamdulillah subhanallah subhanallah walhamdulillah walhamdulillah Allahu akbar Allahu akbar. Bayan kowace sallah. Ya ce bayan kowace sallah ake. Ya ce to na gode. Shikenan shi ma sai ya gaya wani, shi ma wanda ya gaya wani, shi ma wanda ya gaya wani. Da idan aka yi sallah sai dai su kalli junan su kaɗai ne suke yi, sauran mutane ba su sani ba sai suna tafiya. To sai suka ga suna zaune, su ma waɗannan suna zaune suna tasbihin, su ma suna yi. Sai suka ce kai an samu kowa leakage. Ya aka yi? Waye ya tona asiri? Wani fa ya tona asiri. Suka sake komawa wajen annabi, suka ce annabi to abu fa ya ɓace. Ce me ya faru? Ce to wannan dai taimako da kai mana ba mu san yadda aka yi ba, ƴan uwanmu dai tajirai su ma sun ji, suna nan suna yi. Dan yanzu da in aka yi sallah mu kaɗai ke zauna mu yi abinmu, to amma yanzu mun ga cewa ba wanda yake tashi, muka rasa yadda aka yi suka ji. Ya ce to kun san alherin Allah haka yake yaɗa shi. To sai manzo Allah ya ce to kun ga ku haƙura, ku je ku yi abin da Allah ya ba ku, su ma su yi abin da Allah ya ba su. Shine suke cewa to shikenan, ƙarshen tika tika tik, zahaba ahli dusuri bil ujuri, masu dukiya sun dai kwashe lada, ba yadda za mu yi. To kaga rashin fahimtar wannan duk shi ke jawo rigima. Ai ita ɗariƙa ba wani wai abu ba ne wani katsuro ko wani abin da za a ce wani abin ƙyama. Rashin fahimta ne. Mutum ne ya zama musulmi ya karɓi musulunci, ga aikace-aikace nan da yawa a musulunci wanda musulunci ya ce ka ɗiba gona ce ba ka iya ƙare ta. Saboda haka alhamdulillahi waɗanda suka fahimta sun fahimta. Ɗariƙa Allah ne ke yaɗa ta. Har yau tun ana mutane ne ‘yan kaɗan suke, har yau ta kai da ana so sai a ce ɗariƙa ba a son wani ya shigo. To amma alherin Allah ai ba za ka yi haka ba. Alherin Allah ba za ka yi haka ba. Kai kaɗai kake son ka shiga aljanna, ba ka son wani ya shiga, ai baka cika mumini ba. Yawwa, to wannan shine. To sai wanne? Wanne ne ake bi shai? Ina ne za a tashi ne Malam Abubakar? Taɓa shehi nan malam. Ina ne malam Abdulkadir, wanne ina ne muka tsaya wajen bayanin? Ko duk bayanin ya fito? Na? A'a, ni abin da nake muku magana, Muna tushi ne, ina tushi ne akan hadisin yadda za a fito da abubuwan da ba su fito ba. Sai nake ganin in aka biyo din za a fi samun warwara a kansu. A faja altu asubto a summa ma min shay'in kuntu lam arahu illa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. To a nan abin da ake so a fahimta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya yi masa ido ba na mutane ba, ba irin na mutane ba, wajen jauda, wajen quality. Maganar ta fito? Yanzu aka ce wannan abin, wannan rediyon China aka yi shi, wannan rediyon Japan aka yi shi, wane ne ya fi quality? Na Japan. To za a iya yin abu the same color amma quality wannan ya fi. Idan annabi ido ne na mutane, amma kwalitin da Allah ya sa wa idan annabi bai sa wa wani ido irin wannan kwalitin ba. Shi yasa annabi zai ga mala'ika ya zauna lafiya, zai ga aljanu ko aljani ya zauna lafiya. Shi kadai ya taba ganin zatin Allah. To ina idan da yake da kwaliti irin wannan? Ka gani? To wannan shine nake so mu fahimta a cikin wannan karatun. Babu wani abu illa wa qad ra'aytu, sai na gan shi. Ba za ka fahimci wannan maganar ba sai idan mutum wanda yake ba ya da dafa'i ya ga aljani, ran nan ba zai moru ba, sai an sha wuya an yi tsaye a kansa zai moru, kawai saboda ya ga aljani. To ina ta ga mala'ika? Eh, to wannan shi yake nuna maka quality na idan annabi. Kuma wannan idan namu na mutane ordinary ido, garu yana kare shi, amma idan annabi garu bai kare shi. Yawwa, idan mutane ordinary ido, ƙirjin nama zai kare zuciya, ba za a iya ganin zuciya ba. Jiya nake kawo mana wala qad khalaqanal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi yana ganin waswasin da mutum yake yi. Eh, akwai abu da yawa da zai zo mutum ya zo yana magana a zuciyar, sai manzo Allah ya ce wani me kake cewa ne me yake damun ka ne? Sai manzo Allah ya shafi ƙirjin sai masa addu'a, sai Allah ya dakatar da wannan sharrin. Kuma akwai bayin Allah wa'inda Allah yake ba su wannan matsayin saboda matsayi na karama. Dama na tunatar da mu cewa duk abin da ya zama mu'ujiza ga annabi zai iya zama karama a wajen waliyi na wannan annabi. Allah ya ƙara rahama ga Shehu malam mijin yawa, yana daga cikin waɗanda Allah yake nuna musu wannan. Kuma shi wani abun ban mamakin da Allah ya ba Shehu malam mijin yawa, duk inda aka ambace shi zai ji abin da aka faɗa a kansa, duk nisan guri. Allah ya ƙara rahama ga Shehu mai hula, yake cewa wata rana suna zaune suna karatu, ashe akwai wani ana cewa da shi Awwalu. To Awwalu ɗin nan siriri ne, to yana da aboki suna zuwa makarantar Shehu malam mijin yau tare. To shi wannan abokin na Awwalu yana son karatun malam mijin yawa. To ran nan a ɗakin Awwalun fa sai yake cewa Awwalu, wallahi malamin nan ina son karatunsa, duk fannin da ya kama sai ka ji kamar shi kaɗai ya iya, amma ni jikinsa ne wallahi ya yi yawa jikinsa, ba na son jikin nan nasa, jikin ya yi yawa. Hira su ce suke su kaɗai. Sai suka taso suka taho makaranta. Da suka zo makaranta ana nan ana ta karatu, ana ta karatu, can sai shi malamin mijin yau ya ce, mai fulla ce aka rama kalla, idan Allah yana so ya ga Awwalu siriri, yana son ya ga mijin yawa da jiki, yaya uwa ya ɗayan mu zai yi? Kaga da Shehu mai hula ake magana, amma shi Shehu mai hula bai san inda maganar ta sa gaba ba, amma Awwalu da abokinsa sun san inda maganar ta sa gaba, da su ake. To akwai irin wannan.
Wannan wato abin da Allah yake yi wa wasu zukata da wasu idanuwa da wasu kunnuwa. To shine ya ce na ga abin da ban gan shi ba da a matsayina wannan, har aljanna da wuta. An gaya man za a fitine ku fitina irin ta Masihu Dujjal. Shi Dujjal wato in ya zo da'awar allantaka zai yi, zai ce shi ne Allah, kuma zai ce shi ba magana wuta da aljanna ba, zai yi abin siddabaru na wuta, wanda bai yarda da shi bai jefa shi, ba zafi zai ji ba. Ya yi siddabaru na aljanna, wanda ya ce yana son sai ya sa shi. To ai kaga wannan in abu ya kai haka, ai an kamar an kai ƙarshen imanin mumini. To wannan fitina ce babba. To saboda haka wanda ya mutu aka sa shi a kabari, to shi wannan za a fitine shi. Fitinar da za a yi masa kuwa, za a zo a nuna masa wani dama. Ɗazun na gaya mana cewa idan mutum ya mutu, rai na motsi za a cire masa, amma za a dawo masa da rai na ji, ma'ana na ganewa da fahimta. Saboda haka zai san suwaye suke masa wanka, zai san kalikafani wajen sallah, ana tafiya kabari ya sani, in aka je kabari ya sani, in aka sa shi kabari ya sani, komai ya sani. To daga nan ko mala'ika zai zo masa, to kuma sai ya tada shi, sai ce me za ka ce akan wannan? To a nan nake so mu yi la'akari da wani abu. Abin da nake so mu yi la'akari da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba tsaran kowa ba ne. Maganar ta fito mana alƙadar? Saboda Allah bai wani irinsa ba, kuma ba zai yi wani irinsa ba. Manzon Allah baya buƙatar a gabatar da shi idan aka shiga kabari ko aka je lahira, baya buƙata. Kamar yadda idan ka gan shi a mafarki baya buƙatar a gabatar da shi. Manzo Allah ya ce idan kana mafarki, kana bacci, sai wani ya zo ya ce da kai ni ne Muhammadu Rasulullah, to shi ne. Ko kuma aka ce da kai ga annabi can, sai ka gan shi, annabin ne ka gani, ba wani abu ba ne. Saboda ba abin da zai iya kama da annabi. Kuma in dai kai mumini ne, kana ganin annabi za ka san annabi ne. To a cikin kabari babu yadda annabi zai ɓoyo a wajenka. Ana nuna maka shi annabin ne zai zo ranka, shi za ka faɗa. To wannan shine abin da nake so mu yi la'akari da shi. To kuma idan mutum ya zamanto bai baya girmama annabi, baya ganin girman annabi, to nan ne matsalar take. Duk abin da za a ce na rage darajar annabi ne, to kada ka shiga a ciki. Amma duk abin da yake na ƙara darajar annabi ne, in ma ba za ka iya ba, to kakkai suka. Yawwa, wannan shine. Saboda duk wata daraja Allah ya tattara ta wajen manzon Allah. To sai mu je gaba. Babu man ahabbal ataqata fi kusufi shamsi. Wannan babin zai bayanin cewa idan aka ce an samu kisfewar rana, to mutumin da yake da bawa ya ce ya yanta shi, yana daga abin da yake lallashin Allah ne ya dawo da hasken rana. حدثنا ربيع بن يحيى قال حدثنا زائدة عن هشام عن فاطمة عن أسماء قالت لقد أمرني النبي صلى الله عليه وسلم بالعتاقة في كسوف الشمس. حدثنا ربيع بن يحيى، ربيع بن يحيى يزن تدمو، قال حدثنا زائدة، زائدة يزن تدمو عن هشام، يا كربو daga هشام، عن فاطمة، يا كربو daga فاطمة، عن أسماء، يا كربو daga أسماء، قالت تce أمرني النبي صلى الله عليه وسلم، maza Allah ya umarce ni bil itaqati, da yan tabawa, fi kusufi shamsi, idan aka samu kisfewar rana ko ta wata. Babu salatul kusufi fil masjidi. Wannan babu zai bayani akan sallar kisfewa Rana ko wata a cikin masallaci. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن يحيى ابن سعيد عن عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة رضي الله عنها أن يهودية جاءت تسألها فقالت: أعاذك الله من عذاب القبر. فسألت عائشة رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيعذب الناس في قبورهم؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عائذا بالله من ذلك. حدثنا إسماعيل، إسماعيل يا زن تدمو، قال حدثني مالك، مالك يا زن تدمو، أن يحيى بن سعيد يا كربو daga Yahya dan Sa'id, an Amrata ya karbo daga Amrata binta Abdurrahman ya Abdurrahman, an Aisha ya karbo daga Aisha radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda, anna yahudiya ta ya ce akwai wata yahudiya ja'at ta zo tas'aluha, tana roƙonta, fa qala sai ta ce: azaki Allah, Allah ya tsare ki, min azabil qabr, daga azaba ta wuta. Fa sa'alat Aisha, ce Aisha wato ta tambayi Rasulullah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: ayu azabun nasu, wai za a yi mutane azaba ne, fi quburihim, a cikin kaburburan su? Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, a'idan, yana mai neman tsari, bizalika, da azabar kabari, billahi, da Allah, min zalika, daga azabar kabari. ثم ركب رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات غداة مركبا فخسفت الشمس فرجع ضحى، فمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بين ظهراني الحجر ثم قام فصلى، وقام الناس وراءه، فقام قياما طويلا، ثم ركع ركوعا طويلا، ثم رفع فقام قياما طويلا وهو دون القيام الأول، ثم ركع ركوعا طويلا وهو دون الركوع الأول، ثم رفع فسجد سجودا طويلا، ثم قام قياما طويلا وهو دون القيام الأول، ثم ركع ركوعا طويلا وهو دون الركوع الأول، ثم قام قياما طويلا وهو دون القيام الأول، ثم ركع ركوعا طويلا وهو دون الركوع الأول، ثم سجد وهو دون السجود الأول، ثم انصرف. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما شاء الله أن يقول. ثم أمرهم أن يتعوذوا من عذاب القبر. Wannan mun karanta irin sa ɗazun. Babun la tankasifu shamsu li mauti ahadin wala li hayati. Wannan babu zai bayanin ƙarin bayani akan cewa rana ba ta kisfewa saboda mutuwar wani ko kuma saboda rayuwar wani. Rawahu Abu Bakrata wal Mughira wa Abu Musa wa Ibn Abbas wa Ibn Umar radiyallahu anhum. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن إسماعيل قال حدثني قيس عن أبي مسعود قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الشمس والقمر لا ينكسفان لموت أحد ولا لحياته، ولكنهما آيتان من آيات الله، فإذا رأيتموهما فصلوا. حدثنا مسدد، مسدد يا زنتدم، قال حدثنا يحيى، يحيى زنتدم، عن إسماعيل يا كبر إسماعيل، قال حدثني قيس، قيس يا زنتدم، عن أبي مسعود يا كبر أبي مسعود، قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، الله tsira da mun tabbata gare shi ya ce: الشمس wal qamaru, rana da wata, la yankasifani, hasken su baya ɗauke, li mauti ahadin, saboda mutuwar wani, wala li hayati, ko dan rayuwarsa, walakinnahuma, sai dai su, ayatan, ayoyi ne, min ayatin lahi, daga ayoyin Allah. Fa idza ra'aytumuhuma, idan kun gansu, fasallu, ku yi sallah. Ma'ana shine abin da ake yayewa da shi, ake neman yayewarsu da shi. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا هشام أخبرنا معمر عن الزهري وهشام بن عروة عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت: كسفت الشمس على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقام النبي صلى الله عليه وسلم فصلى بالناس فأطال القراءة، ثم ركع فأطال الركوع، ثم رفع رأسه فأطال القراءة وهي دون قراءته الأولى، ثم ركع فأطال الركوع دون ركوعه الأول، ثم رفع رأسه فسجد سجدتين، ثم قام فصنع من الركعة الثانية مثل ذلك، ثم قام فقال: إن الشمس والقمر لا يخسفان لموت أحد ولا لحياته، ولكنهما آيتان من آيات الله يريهما عباده، فإذا رأيتم ذلك فافزعوا إلى الصلاة. حدثنا عبد الله بن محمد، عبد الله بن محمد يا زن تدمو. قال حدثنا هشام، يتي هشام يا زن تدمو. أخبرنا معمر، معمر يا زن تدمو. عن الزهري، يا كربو daga malam Zuhri. An Hisham ibn Urwa, ya karbo daga Hisham dan Urwa. An Urwa, ya karbo daga Urwa. An Aisha, shi kuma ya karbo daga Sayyidatina Aisha. Qalat, tace: kasafati shamsu, rana hasken sa ya tafi, ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzo Allah tsira da mishi tabbata gare shi. Fa qama annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya tashi, fa salla bin nas, yayi wa mutane sallah. Fa qala alqira'at, sai tsawaita karatu. Summa raka'a, sannan sai ruku'i. Fa qala ruku'i, ya tsawaita ruku'i. Summa rafa'a ra'sahu, sai ya dago kansa. Fa qala alqira'at, ya sake yin karatu. Wa hiya duna qira'atihi al-ula, wato bata kai karatun farko ba. Summa raka'a, sannan sai sake yin wani ruku'i. Fa qala ruku'i, ya tsawaita ruku'in. Duna ruku'ihi al-awwal, bai kai ga ruku'in sa na farko ba. Summa rafa'a ra'sahu, sannan sai ɗauko kansa. Fa sajada, sai sajada, sai da ta yi sajadu guda biyu. Summa qama, sannan sai tashi. Fa sana fi raka'ati thaniya, a raka'a ta biyu sai ya aikata misal zalika, kamar yadda ya a raka'a ta farko. Summa qama, sannan sai tashi. Fa qala, sai ce: inna shamsa wal qamara, rana da wata, la yakhsifani li mauti ahadin, ba sa hasken su bai tafiya saboda mutuwar wani, wala li hayati, ko dan an haife shi, walakinnahuma, sai dai su biyu, ayata na ayoyi ne, min ayatin Allah, daga ayoyin Allah, yurihima ibadahu, da yake nuna wa bayinsa. Fa idza ra'aytum zalika, idan kuka ga wannan, fafza'u, ku maza maza, ila salati, zuwa ga sallah. Babu zikri fil kusufi, rawahu Ibn Mas'ud. Wannan babu zai bayanin cewa idan aka ga kisfewar rana ko wata, to a kama zikiri. La'allallah wannan shine malaman suka gaya wa yara, to shine in ga wata ya kisfe sai a rinka bin gari ana ko ana kiɗi ana zikiri ko ana zikiri. To wannan daga wannan ne. حدثنا محمد بن العلاء قال حدثنا أبو أسامة عن بريد بن عبد الله عن أبي بريدة عن أبي موسى قال: خسفت الشمس فقام النبي صلى الله عليه وسلم فزعا يخشى أن تكون الساعة، فأتى المسجد فصلى بأطول قيام وركوع وسجود، ورأيته قط يفعله. Ko dai ma ra'aituhu ko yaya babu ma ra'aituhu qat yaf'aluhu wa qala: hadhihi al-ayatu allati yursilu Allah la takunu لموت أحد ولا لحياته، ولكن يخوف الله بها عباده، فإذا رأيتم شيئا من ذلك فافزعوا إلى ذكره ودعائه واستغفاره. حدثنا محمد بن العلاء، محمد بن العلاء يا زن تدمو. قال حدثنا أبو أسامة، أبو أسامة يا زن تدمو، أن بريدة، يا كربو daga بريدة دان عبد الله، عن أبي بردة، يا كربو daga أبي بردة، عن أبيه، عن أبي موسى، يا كربو daga أبي موسى. قال ya ce khasafat shamsu, rana ta kisfe. Fa qama annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya tashi, fazi'an, yana wato mai firgici, yakhsha an takuna sa'atu, wato yana tsoron kada wannan abin ya zama tashin kiyama ne. Fa'atal masjida, sai zo masallaci, fa salla, sai salla bi atwal qiyamin, ga mafi tsawon wato tsayuwa, waraka'a warku'in, da ruku'i mai tsawo, sujudin, da sujada mai tsawo. Ra'aituhu qat yaf'aluhu. To Malam Abdulkadir, ya yake a wajenka ne? Ya? Ra'aituhu qat yaf'aluhu. Da za a sama ra'aituhu qat yaf'aluhu. Eh? Yawwa, shine da za a sama shine karatun zai fitowa. Ban taba ganin annabi yayi irin haka ba. Haka karatun shine zai fitowa. A ce sallah mai ruku'i biyu, shi ran nan ya saba ganinta. Yanzu kila a nan a cikinmu, kila da wahala idan wani ya taba ganin an yi sallah mai ruku'i biyu. Kila wanda suka gani ba su da yawa. Eh?
To shine, to misalin kenan. Wannan idan ka ce ra'aituhu, na gan shi qattu da ɗai, kamar tubka ce da warwara. Yawwa, amma dai ma sake duba shi ko. Wa qala, ya ce hadhihi al-ayatu, wannan aya allati yursilu Allah, wacce Allah yake aikowa, la takunu, ba a aiko da ita limauta ahadin, saboda mutuwanni, wala li hayati, ko dan rayuwarsa, walakin sai dai yukhawifu Allah biha ibadahu, Allah yana tsoratar da bayinsa ne da ita. Fa idza ra'aytum shay'an, idan kun ga wani abu min zalika, daga wannan, fafsa'u, ku gaugawa, ila zikri, zuwa ambatansa, abu na ɗaya kenan. Wa du'a'ihi, da yi masa addu'a, abu na biyu kenan. Wastighfarihi, da kuma istighfari. Ma'ana duk wa'annan suna daga cikin kayayyakin da Allah zai iya tafiyar da wato ya sunansa, kisfewar rana. Babu du'a fil khusufi, wannan babu zai bayani akan addu'a idan an sami kisfewar rana. قاله أبو موسى وعائشة رضي الله عنهما. حدثنا أبو الوليد قال حدثنا زائدة قال حدثنا زياد بن علاقة قال سمعت المغيرة ابن الشعبة يقول انكسفت الشمس يوم مات إبراهيم، فقال الناس انكسفت لموت إبراهيم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا ينكسفان لموت أحد ولا لحياته، فإذا رأيتموهما فادعوا الله وصلوا حتى ينجلي. حدثنا أبو الوليد، أبو الوليد يا زن تدمو، قال يتي حدثنا زائدة، زائدة يا زن تدمو، قال يتي حدثنا زياد بن علاقة، زياد بن علاقة يا زن تدمو، قال يتي سمعت المغيرة، ناجي مغيرة دان شعبة يقول yana cewa in kasafat shamsu, hasken rana ya gushe, yawma mata Ibrahim, randa sayyidi Ibrahim dan sayyida Mariya Tilqibdiya wace ta samu tare da manzon Allah ya rasu. Faqala na sai mutane suka ce in kasabat, wato ranar haskenta ya tafi ne limautu Ibrahim, saboda bakin cikin rasuwar sayyidi Ibrahim. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah da ya ji haka sai ya ce inna shamsa, rana, wal qamara, da wata, ayata na ayoyi ne min ayatillah, daga ayoyin Allah, la yankasifana, hasken su baya tafiya, limauta ahadin, saboda mutuwar wani, wala li hayati, ko dan haihuwarsa. Fa idza ra'aytumuhuma, idan kuka ga tafiyar hasken rana ko wata, fad'ullaha, ku roki Allah, wa sallu, ku yi sallah, hatta yajli, har sai yayi. Ma'ana wa'annan ababen da aka farfada ana ta ƙara su, ana ta ƙara su, kowane in an soma ba a bari sai idan an ga hasken ranar ya dawo. Babu qaulil Imam fi khutbatil khusufi amma ba'du. Wa qala Abu Usama حدثنا هشام قال أخبرتني فاطمة بنت المنذر عن أسماء قالت فانصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد تجلت الشمس فخطب فحمد الله بما هو أهله ثم قال أما بعد. قال أبو أسامة، أبو أسامة يتي حدثنا هشام، هشام يا زن تدمو، قال يتي أخبرتني فاطمة، فاطمة تازن تاشي دامن بنت المنذر، المنذر، أن أسماء تاكبو أسماء قالت تي فانصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم، da manzon Allah ya yi wato sallah ta neman yayewar kisfewar hasken rana, to ya gama sallan, wa qad tajallati shamsu, lokacin da ya gama rana tuni har ta samu lafiya, ta haskenta ya dawo mata. Fa khataba, sai tashi yau mutane khutba, fa hamidallah, ya gode wa Allah, bima huwa ahlu, da abin da yake alinsa. Sun maƙala, sannan sai ya ce amma ba'du. Shi amma ba'du a cikin maganar Larabawa ko a cikin huɗuba, wato kamar wani fasil ne, wani abu ne da yake rarrabe abin da ya wuce da abin da zai zo. To shine al'adar maganar Larabawa ce, in aka yi wannan a ce amma ba'du. Ƙarfe nawa ne? Lokaci ya yi. To shikenan, sai mu tashi babu salat fi kusufil qamar ko to Modibo, to tambaya kan mai Modibo. Na'am, na'am, na'am. Wanda ya samu sallar Juma'a raka'a ɗaya, in ya tashi zai tashi babu kabbara, sai ya rama raka'a ɗaya, Saboda ƙa'ida ta malamai na fiƙo suna cewa idan ka samu raka'a biyu, idan ka tashi za ka rama abin da ake bin ka, za ka tashi da kabbara ne. Amma idan ka samu raka'a ɗaya ko uku, in za ka rama abin da ya rage, za ka tashi babu kabbara ne. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillah.